Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 31. Kallonta Dr. Bash ya jan abin da take cewa wai ba sa son juna. Juyawa ya ci gaba da tuƙin shi a haka har suka ƙaraso gida. Yana yin fakin suka fito suka nufi cikin gida. Batul ɗakin baccin su ta wuce ta rage kayan jikinta. Kasancewar ta yi wankan ta fes a gidan ma kafin su taso. Ƙananan kaya ta sanya, riga ƙarami mai kyau na shan iska, pink color, da wando leggings mai kamar jeans blue color. Ta yi fakin gashin kanta mai tarin yawa. Ta yi kyau sosai ɗas da ita kamar 'yar tsana baby. Takalminta ma na yawo a ɗaki ta sako, ta ɗauko wayarta ta dawo falo ta zauna tana kallon TV. Dr. Bash kam wanka ya shiga, ko da ya fito ba ta ɗakin. Tsane jikin shi ya yi shafe-shafen shi. Wardrobe ya buɗe da nufin ya samu kayan shan iska ya saka shi ma, sai kuma idon shi ya sauka akan wani rantsatsen suit da wani abokin karatun shi ya bashi kyautar shi da zai aure. Mai mugun tsada ne, don kuɗin suit ɗin zai ishi wani mara ƙarfin zama babban attajiri da dare ɗaya. Kalan shi ma kalan ash ne mai duhu, na cikin shi kuma fari. Samun zuciyar shi da sha'awar saka kayan don ya ma Batul kwalliya ya burge ta. Ciro kayan yayi ya sanya bayan ya saka inner a cikin shi. Masha Allah. Kar ku so ku ga Dr. Bash. Abin ba a magana. Ko ni kaina ba dan akwai abban Ummita ba ko bari dai na yi shiru. Kar Batul ta je ni. Su Rabi iyayen gulma, saura kuma ki je ki gaya mata nan na san zaki aika. Tsayawa yayi a gaban mirror yana ƙare ma kanshi kallo. Shi karan kanshi ya san ya haɗu iya haɗuwa. Wani irin ƙayataccen murmushi ya sakar ma kanshi. Kum ya ɗauka ya ƙara gyara gashin kansa. Ya canza mai style, take fito kamar wani jarumi Salman Khan. Tana kwance a three-seater tana kallon wani cartoon mai kyau da ake haskawa a MBC 3. Batul ma ba dai son cartoon ba kamar Ummu Ummita. Ba ta gajiya da kallon aljanar roba. Ƙamshin tsadaddan turaren shi ne ya mata sallama. A hankali ta lumshe idanunta tare da shakar ƙamshin har cikin zuciyarta take jin ƙamshin na taɓawa. Cike da wani irin takun cikakkun maza. Ya tako bai zame ko ina ba sai gabanta. Ya wani irin tsayuwa mai ƙayatarwa tare da saka hannayen shi aljihu. Fuskar shi ɗauke da ƙayataccen murmushi. Jin ƙamshin na daɗa ƙaruwa a hancinta. Ya sa ta buɗe idanunta daga lumshe sun da ta yi. Idanunta bai sauka a ko ina ba kuwa sai cikin nashi. Yana tsaye a gabanta yana sakar mata wani irin tsadaddan murmushi. Zuciyarta ne ya shiga bugawa da wani irin sauri. Ba ƙaramin kyau ya mata ba. Ji take zuciyarta na bata umarnin ta tashi ta rungume shi kawai ko za ta samu sauƙin yanayin da take ji game da shi a zuciyarta. Amma da yake jinin Alhaji Baba ce, ba dai taurin kai ba. Ta iya baki ta tare da ɗauke kanta daga gare shi kamar bata ga komai ba. Alhali kuwa taurin kanta ne kawai ya hana ta rungume ta. Zaro ido Dr. Bash ganin irin kallon da ta mai ta ɗauke kai. Mamakin ƙarfin hali da taurin zuciya irin na Batul yake. Sarai ya daɗe da sanin ita ma ta kamu. A zuciyar shi ya ce, "Lalle yarinya man gaza. Ni kuma yau na yi alƙawarin sai na ƙarshen taurin kanki." Batul jira har yanzu yana tsaye a kanta bai matsa ba. Ya sa ta ɗago kai ta harare shi ta ce, "Lafiya malam? Ni fa bana son tsayuwa a kai. Mutane na ba sa son ana tsaya min a kai. To na gaya maka. In ba so kake yanzu ka ji shaƙa ba kuma to." Kin tashi ya a kan nata ya tsaya ga ƙarshen rashin kunyarta. Tashi ta zaune ta ce, "Dan Allah, wai baka ji me na ce ba ne? Na ce maka ba na son ana tsaya min a kai." Dr. Bash ya ce, "Na ji abin da kika ce sarai. Shakar da kika ce zaki min nake jira tukunna." Ƙaramin tsaki ta ja tare da komawa ta kwanta, tana ɗan cuno ɗan ƙaramin bakinta, tana gungumi ƙasa-ƙasa. Cikin sanya tsorata ta, ya miƙo hannu kamar zai kamo ta. Ai ba shiri ta dunƙule wuri ɗaya dan bata manta da muguntar da ya mata da safe ba. Ya matse mata lip, har yanzu zafi wurin ke mata. Komawa ya kujerar da ke facing wanda take kai. Zaro wayar shi ya ɗan lallatsa kamar yayi dialing wannan ba. Can kuma ya ƙara a kunne. Cikin kashe murya ya ce da ɗan ƙarfi yadda ya tabbatar Batul za ta ji shi, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ke sarauniyar birnin zuciyar Muhammad Bashir." Kamar saukar guduma haka kalmar ya daki zuciyarta. Bata san sanda ta tashi ta zauna ba. Idanun shi baya kanta amma sarai yana kallonta ta ƙasar ido. Ci gaba da cewa, "Lafiya ƙalau sweetheart. Ya karatu, ya su mom, ya kuma fama da soyayya ta?" Shiru ya alamar ana mai magana ta ɗaya ɓangaren. Kwashewa ya da wani irin dariya cike da farin ciki. Ya ce, "Wow, na ji daɗi sosai my Tima. Ashe har haka kika yi kewata? Gaskiya na yarda ba ƙaramin suna kike ba. Ni ma kuma ina mutuwar ƙaunar ki. Ba na iya haɗa soyayyar ki da ta kowace mace a zuciyata." Ɗan dakatawa ya kamar yana sauraron ɗaya ɓangaren, can kuma ya taɓe baki tare da cewa, "Tana nan, ga mata nan tana ji na. Kar ki damu kanki da ita, ba wai sona take yi ba, ni ma kuma ba wani santa nake yi ba. Kawai dai ba yadda na iya da ita ne." Shiru ya ɗaya kafin ya ce, "Wallahi baby, yadda kika yi kewa ta haka ne ma ne kewarki sosai.
Yanzu dai albishirinki, ki bani nan da 20 minutes, ga nan zuwa gida yanzun nan. Shiru ya can kuma ya kwashe da dariya. Yana cewa, "Baby, duk murnar zuwan ne haka? Gaskiya na ji daɗi. Na san kuma kina ji da ni. Yanzu ki tashi ki je ki shirya min kwalliya ta musamman. Ni ma ga nan zuwa na caɓa miki ado irin wanda ya san yana matuƙar burge ki." Dakatawa ya ɗan yi sannan ya ce, "Okay baby, bye, sai na iso, I love you too." Ya faɗa tare da bama wayar wata irin kiss mai sauti. Bye. Kashe kiran ya tare da rungume wayar a ƙirjinsa. Ya lumshe idanu yana sauke ajiyar zuciya. Wani irin huci ya je a kan shi ba ƙaƙƙautawa. Ɗagowar da zai yi ga Batul a gaban shi riƙe da kwankwaso. Fuskar ta murtuk kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Idanunta sun yi ja tsabar wutar masifar kishin da ya kunna a zuciyarta lokaci guda. Hankalinta ba ƙaramin tashi ba. Dama duk wannan uban kwalliyar da ya ci ma wannan iskar Fatiman yayi, ai ko dai akwai bala'i yau a gidan nan. Ko sama da ƙasa za su haɗe yau ba zai fita a gidan nan ba, sai dai duk bar uban da za a yi a yi ta a yau. Murmushi ya sakar mata yana miƙewa tsaye. Baya ɗan ja yana dudduba jikin shi yana kakkaɓe kakkaɓe. Can kuma ya ɗago ya kalle ta cike da zumuɗi ya ce, "Batul, please taya ni duddubawa. Ina da ina ne basi ba?" Yana magana yana ɗan jujjuya a gabanta. Wani gululun baƙin ciki ne ya tokare ma Batul maƙoshi. Ji ta kamar ta lailayo ashar ta ƙunduma mai, amma ba hali. Jin shiru bata ce komai ba yasa ya ɗago ya kalle ta, yi ma kamar bai san halin da take ciki ba. Ya ce, "Me na miki kuma kike hararana? Daga neman taimako ki duba min inda bai yi ba na gyara don na burge baby Tima. Shine za ki kama hararana? In ba za ki ba kawai ki ce Bashir ba zan duba ba, ba sai kin harare ni ba." Cikin tsiwa ta ce, "Wai kai malam, me kake nufi ne? Da kamar shirin fita ma kake yi." Amsa mata ya da, "I wallahi sauri ma nake yi. Zan je zance ne wajen baby Tima." Ta ce, "Kana nufin a cikin tsohon daren nan za ka fita ka bar ni a gida ni ɗaya kamar wata tsohuwar mayya? To wallahi baka isa ba. Babu inda za ka je ka bar ni ɗaya." Dariya ke cin shi ganin gaba ɗaya ma yadda hankalinta ya tashi. Daga ji ya ce zai je zance. Nake waye ya ce, "Zan fita zan je gurin masoyiyata mai son farin ciki na, wata za ta iya haihuwa da ni ta samar mahaifiyata farin ciki. Idan kin isa kin cika sunanki Batul, ki hana ni fita." Yana gama faɗan haka ya juya ya kama hanya. A guje Batul ta biyo bayan shi, ganin haka yasa ya fice da gudu daga falon. Ya waje bin shi sai dai yana zuwa parking lot ya lalubi makullin motar ya ji wayan. Sai lokacin ya tuna yana aljihun kayan da cire. Dafe goshin shi tare da cewa, "Kash, amma ban ji daɗi ba wallahi." Daidai lokacin Batul ta iso da gudu, sai da ya bari ta miƙo hannu za ta riƙe mai riga. Ya wala ta bi ta gefenta ya ƙara kwasa da gudu. Zuwa ciki zai ɗauko kaki ɗin. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta rufa mai baya. Ko da ta iso falon ma ya haura sama. Da sauri ta mai da ƙofar ta rufe da ke tare da zare makullin. Rasa inda za ta ɓoye ta, jin takun shi yana sakowa ya sa ta saka key ɗin a rigarta ta sama ta ɓoye shi a tsakankanin bobs ɗinta. Saurin tashi ta yi a wajen ta koma kan kujera ta zauna. Sakowa ya yi hannun shi ɗauke da makullin mota. A ran shi yana mamakin me yana ta biyo shi har sama. Mamakin shi ne ya daɗa ganin ta zauna abinta tana kallon TV. Ko kallon shi bata yi ba. Har karkaɗa key ya yi irin wai ko bata san ma ya sako ba ne ba. Tana ji ta kunnen uwar sheku da shi. Da iya kafaɗa yayi alamar ko a jikina ɗin nan. Yana fi ƙofa abin shi zai fice, sai dai yana tura ƙofar ya ji shi a garƙame kuma baki a jiki. Jiyowa ya kalle ta, still idanunta na kan TV, bata kalli inda yake ba. Cikin ɗan muryar faɗa-faɗa ya ce, "Ke, ina key ɗin ƙofar nan yake?" Inda kuka san da dutse ya magana ya sake cewa, "Wai baki jina ne? Na ce ina key, ki bani makulli zan fita." Share shi ta yanzu ma ba tanka masa ba. Ya ce, "Okay, wato ga ɗan iska na magana ko kin ƙyale ni." Ɗagowa ya fa. Dawowa ya fa ya fara dube-dube a falon. Lungu da saƙo har su kusan kujera ma, har cikin flower vase, har da su ƙasan center carpet. Baki ba dalilin shi. Batul na zaune duk abin da yake tana kallon shi ta ƙasan idanu. Duk inda ya san za ta iya. Ita ma cikin sa'a lokacin ta kalle shi ya ce, "Batul, ina key?" Cikin tsiwa ta ce, "Ni ban ɗauka ba." "Ka dame ni da tambaya, ko ka bani ajiya ne wai?" Ƙara maimaita mata tambayar ya ce, "Ina key yake?" Ya faɗa yana nufo ta. Ganin haka ya sa ta yi wuf ta miƙe. Hakan ya ba key ɗin da ke jikinta damar yin ƙara. Kasancewar makullin ba ɗaya ba ne, a haɗe suke waje guda guda huɗu. Tsaf ya ji ƙarar kuma ya ji daga inda ƙarar ya fito. Nufarta ya gadan-gadan, ai ganin haka ya sa ta juya a sittin ta yanka da gudu. Binta ya taku biyu ya cin mata ya damƙo ta. Mutsu-mutsu ta shiga tana neman ƙwatar kanta. Cikin tsiwa da rashin kunya take cewa, "Wallahi ni dai ka sake ni, babu wani makullin da na ɗauka. Ka sake ni, ka sake ni." Bai saurari hargaginta ba, ya haɗe hannayenta wuri ɗaya. Ya riƙe ya manna bayanta da ƙirjin shi ya matse ta da ƙarfi yayin da ko motsi ba ta iyawa. Ɗaya hannun shi ya sa ya shiga caje ta tun daga sama har ƙasa.
Yana lalube ta shine hannun shi har cikin pant ɗinta yana neman key ɗin. Bai samu a nan ba, hakan yasa ya dawo da hannun shi sama. Saka hannun shi a cikin rigarta ta sama. Wani shock ne ya ziyarce su a tare daga shi har ita. Lumshe idanu ya jin yadda bobs ɗinta ke da wani irin laushi da daɗin taɓawa. Lalube ya shiga yana matse mata bobs ɗin da sunan yana neman kiss ɗin. Sai ya ji key ɗin a wajen. Amma haka kawai ya ji ya kasa ciro hannun shi daga gurin. Batul ta tana jin wani irin yanayin da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba na ziyartar ta. Dr. Bash kan manta ya ma wanki ya je nema. Idanun shi a lumshe yake, ya daddage sai lagude ta yake yi. Cika hannun shi ya da guda ɗaya kafin cikin yanayin fitar sense ya matsa da ɗan ƙarfi. Jin zafi kamar daga sama ya sa Batul fashewa da kuka kafin ta daddage ta ƙwalla ihu kiran momi. "Wayyo Allah na, momi na zai fasa min." Wannan sound ɗin ne ma ya dawo da Dr. Bash hayyacinsa. Da sauri ya sake ta ya zare key ɗin tare da sakinta. Idanun shi har sun yi jajir tsabar fitina. Baya ta matsa idonta da dagaje dagaje da hawaye, ta watsa mishi wani mugun harara tare da cewa, "Allah ya isa mun, mugu kawai, ɗan iska." Zaro ido Bash jin abin da ta ce har da su mugu ɗan iska. Zuciyar ce ta bashi shawarar da cewa ya kamata da yau ya fidda wannan rainin da ke tsakaninsu da yarinyar nan. Ka nuna mata ƙwaruru ba tsarar wake ba ne ba. Cikin yanayin da yake ciki na tsantsar buƙatuwa ya ce yana nuna ƙirjin shi. "Ni yake kira mugu ɗan iska? Dan na taɓa ki da sadaki na akan kike kira na da ɗan iska ko? Ai ko yau za ki ga iskanci zahiran muraran. Zan nuna miki ni cikakken ɗan iska ne akan ki." Yana magana yana ɓalle maɓallin riga yana nufota. Ja da baya ta shiga yi dan sosai ta tsorata da wannan yanayin nashi. Duk jijiyoyin kanshi da jikin shi sun mimmiƙe. Kulle ta yi a bango, ya sa hannu ya ɗago fuskarta, bai yi wata wata ba ya haɗe bakin su waje ɗaya. Kissing ɗinta yake yi a yunwace yadda yake tsotsar lips ɗinta kamar ma wani tsohon maye. Batul kam sai zare idanu take don ta tsorata iya tsorata. Sai da ya mai isarsa sannan ya sure ta sai tsakiyar bed ɗinsu. Ashe wargi ma guri ya samu. Batul ko ufam ta kasa ce masa. Shegen bakin nan tuni ya mata murus tun kan lamura su nisa. Sai kirma da jikinta ke yi kamar mai jin sanyi ma. Oho, shi bai ma kula ba. Burin shi kawai ida nufin shi yau a kanta. Ya wanke mata wannan rashin kunyar da ke danƙare a brain ɗinta. Fiffige kayan jikinta ya shiga yana wurgawa duk inda ya samu. Sai da maida ta haihuwar uwarta sannan ya shiga bin ko ina na jikinta da sumfa. Ranar babu inda Dr. Bash bai kai ba a jikin Batul. Dama yana da haushinta sosai, ba ƙaramin tara ta yi ba. Kamar wani ɗan lokaci Batul ita da gunki ba su da bambanci. Ko yatsar ta ba ta iya ɗagawa. Banda girma babu abin da take tuni ta daɗe da barin duniyar mu. Wani irin abu take ji na ratsa ta duk wani hudan gashi da ke jikinta. Idanunta a lumshe sai karɓar zazzafin romance ɗin da yake mata take yi. Bata dawo hayyacinta ba sai da ta ji wani irin mugun zafi ya ziyarci ƙasanta. Ƙwalla wani wahalallen ƙara ma ta kafin ta sa hannu ta shiga ture shi, ganin ba zai ture mata ba. Ya sa ta shiga kai kulki kulki da yakushi ta ko'ina, amma a banza don ko gizo bai yi ba. Dakta bai sarara mata ba sai da ya tabbatar ya maida ita cikakkiyar mace a wannan dare. Kwanci tashi har yau Aslam da Asma suna neman kwashe wata 3 da aure, amma babu abin da ya canza a yanayin zaman su. Aslam duk abin da zai yi don ya burge Asma yi yake yi, da wanda ta saka shi da wanda bata saka shi ba. Ɓangaren girki kuwa zuwa yanzu ko ita ba za ta nuna mai komai ba, duk wani nau'in abincin da ya san tana so ya gama ƙwarewa a iya girka shi. Zuwa yanzu Asma ta ɗan fara sake mai fuska, sai dai har zuwa lokacin Kamal na nan a ranta, amma ta rage jin shi a ranta ba kamar da ba da farkon auren su. Takan zauna su yi fira da Aslam, duk da rabin hirar shi shi ke yi. Takan yi mamakin yadda Aslam ya koma mai surutu haka lokaci guda, ko dai dama yana da surutun, girman kai ne ke hana shi ya ta wani ɗaɗɗaure fuska yana musu muzurai. Allah sarki, abin da Asma bata sani ba, Aslam ba shi da surutu, soyayya ce ta mai kamun kazar kuku. Ita kaɗai yake iya sake baki yana mata magana sosai da sosai. Ita kaɗai ne yake iya sake ma fuska ya ta mata murmushi kamar wani gaula. Ita kaɗai ne yake iya ɓare baki ya ta dariya a gabanta kamar sabon kamu. A gabanta yakan kasa control kanshi, yakan rasa natsuwar shi idan yana tare da ita. Wata irin soyayya yake mata kamar wacce ta asirce shi, kuma ba ɗaya ba ɗaya ƙanwar biyu. Kamun Allah ne kawai da ya fi na mutum. Yau da ta kama ranar Friday, misalin ƙarfe 9 na safe, Asma ne zaune a bakin bed ɗinta, ta taɓa kwalliyarta cikin ƙananan kaya, riga da skirt ɗin kanti. Skirt ɗin straight ne mai tsago ta baya, black color. Da ya matse ta tsam ya fito mata da shape sosai. Rigarta kuma yellow ne mai shegen kyau, ɗan cas da shi. Kanta kuwa ta naɗa wani irin turban mai kyau na yayi.
Cikin irin wanda take da videos ɗinsu a wayarta. Haka take yi kullum, aikinta kenan ta taɓa ado mai kyau da tsari abinta. Ba ta aikin komai da kwanciya sai kwanciya. Ko plate sai ta ga damar ɗaukewa idan ta ci abinci. Allah sarki Aslam, bawan Allah. Haka zai ta binta da kallo yana lasar lips. Gashi ko hannunta ba shi da zarrar taɓawa. Wannan ne karo na biyar da ta ɗago kai ta dubi agogon da ke manne a wall ɗin ɗakin. Fuskar ta cike take matuƙar da damuwa. A fili ta furta, "Wai me ke faruwa ne yau? Har ƙarfe 9 ban ji motsin shi ba. Anya ko lafiya? Hankali na ya kasa kwanciya. Gashi gabana sai faɗuwa yake." Ɗaga hannunta ta yi sama ta ce, "Ya Rabbi, ka sa lafiya ƙalau." Komawa ta yi ta kwanta ta rintse ido. A zuciyar ta ce, "Bari na ɗan ƙara bashi lokaci na gani ko yau bacci ne ya kwashe shi har zuwa wannan lokacin bai neme ni ba." Can kuma ta ce, "To ko dai bai samu yi min Masar da muka yi zai man da."